Yasa zan yi 'yan adam a nan ba ku ba, zan sa su su zama halifofi na a duniya ba ku ba. Sai Allah ya ce
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa allama Adam al-asma, dan Allah ya nuna wa mala'iku wannan hikimar da yasa ya fifita ya halicci 'yan adam a duniya a kansu. Wa allama Adam al-asma, sai Allah ya sanar da Annabi Adamu wasu abubuwa masu suna. Kalmar asma a nan bi ma'ana al-musammayat. Allah ya koya wa Annabi Adamu sunayen waɗansu abubuwa masu suna, wanda su waɗannan abubuwan mala'iku ba su san su ba, ɗan adam shi zai san su. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya koya wa Adamu sunansu saboda Adamun ya fi alaƙa da su. Abdullahi dan Abbas da wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce su ne sunayen abubuwan amfani na duniya, kamar tukunya, kamar gatari, kamar cokali, kamar koshiya, kamar ƙwarya, kamar kwanan cin abinci, kamar turmi na daka, kamar taɓarya, kamar bulugari. Waɗannan abubuwan da ɗan adam ba zai taɓa rayuwa ba sai da su. Su kuma mala'iku ba ruwansu da su. Ina ruwan mala'ika da tukunya tuwo? Shi ba abinci yake ci ba. Ina ruwan mala'ika da cokali? Ba ruwansa da shi. Ina ruwan mala'ika da garma? Ina ruwansa da fatanya? Duk ba su da buƙatar waɗannan. To ita kuma rayuwar duniya ba za ta yi ba sai da waɗannan abubuwa. To shine dan Allah ya nuna musu Adamu ya fi ku cancantar rayuwa a duniya, gashi ma ya fi ku sanin abubuwan duniya. To shine sai Allah ya sanar da Adamu sunayen abubuwan. To sannan sai zai musu jarabawa ta fili tsakanin shi da mala'iku. Shine Allah ya ce thumma aradahum alal mala'ika, sai kuma Allah ya bujiro da abubuwan a gaban mala'iku. Faqala, ya ce da su anbi'uni bi asma'i ha'ula'i, ku gaya min sunan waɗannan abubuwa, in kuntum sadiqina, inda gaske kun fi ɗan adam cancantar ku rayu a duniya. Domin inda sun fi mu cancantar rayuwa a duniya, to za su fi mu sanin sunan tukunya, sunan cokali, sunan magirbi, sunan fatanya, sunan garma, sunan da sauransu. To amma a take mala'iku sai suka ce a'a, Allah, ba mu sani ba. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Suka ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, mu ba mu da ilimi sai na abin da ka sanar da mu, lalle kai ne masani kuma mai hikima. Ma'ana mun yadda lalle tunda Adamu ya fi mu sanin waɗannan abubuwa, to ya fi mu cancantar ya rayu a duniya. To da wannan malamai suka ce lalle ba a kifaɗa a ilimi. Idan baka san abu ba, kawai baka san shi ba. Ka ga dai girma irin na mala'iku, amma da ba su san abu sai suka ce ba mu sani ba. To amma wani yana jin kunyar bai sani ba ya ce bai sani ba, sakamakon wannan sai fatawa da bata, ya bata, ya batar da mutane. Wannan yana daga cikin mafi sharrin bala'i a rayuwar duniya, baka san abu baka hakikance ka sani, kuma musamman abin da ya shafi addini wanda zaka halakar da mutane da yawa a kansa. Da haka ba a kifa da ilimi. Kuma duk wanda ya san abu sai ya faɗa, to bai yi laifi ba. Amma wanda bai sani ba ya ce sai ya faɗa, to abin da yake gudu ba shine kar ya ji kunya ba, to wallahi sai Allah ya kunyata shi. Duk mutumin da bai sani ba kuma ya hakikance, ya dage, ya cije akan shi ya sani kuma bai sanin ba, to sai Allah ya kunyata shi. Amma duk mutumin da bai sani ba, ya yadda bai sani ba, ya ce ban sani ba, ya mai da sanin ga masani shine Allah, to shi kuma Allah sai ya ƙara masa ɗaukaka da daraja. Galibin mutane abin da yasa suke jin tsoron su ce ban sani ba, wai kada darajarsa ta ragu, kada da ana ganin sa kamar ya fi haka, yanzu kuma in aka ji bai sani ba, a ganin su cewa za a daina ganin girmansa da mutuncinsa. Wannan ba haka ba ne ba. Imamu Malik dan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin da Imamu Malik yake raye yake tashan ilimi a duniya, wanda har kirari ake masa la yufta wa malikun fil Madina. In Maliku yana Madina, duk malaman Madina har wanda suka karantar da shi suka ce mun yadda in dai Maliku yana Madina ba za mu fatawa ba sai da abin da ya faɗa. Duk wani malamin da zaka je ka tambaya, in Maliku yana Madina, malamai sun yadda, sun yi ijma'i, sun sallama, in Maliku yana Madina kar kowa ya fatawa, a je a tambaye shi, saboda baiwar da Allah ya masa ta ilimi. To wannan yasa Maliku ya shahara a duniya, sunansa ya kai ko ina da ina. Sai wata rana mutanen Khurasan suka ce bari mu gwada shi, sai suka rubuto tambayoyi guda 80 suka turo, suka ce a zo a tambayi Malik. Da Imamu Malik ya zo ya fito ya zauna ya tari bakinsa, suka ce turo mu aka yi maka tambaya saboda girman da Allah ya maka na ilimi, kai ne wani, kai ne? Yace ƙwarai duk, alhamdulillah.
Sai aka fara karanta tambayoyi. Duk tambayar da aka karanta wacce Maliku bai sani ba, sai ya ce la adri, la adri, la adri. Sai da aka karanta tambaya 40, Maliku yana ban sani ba, ban sani ba. Sai suka koma suna kallon juna, kuma baka san waɗannan ba ake ce? Ya ce eh, ku je ku ce ban sani ba. To yanzu kaga sunan Maliku raguwa ya ko karuwa ya? Wani ma in ba a gaya masa wannan fatawar ba, bai ɗauka ma an yi ta ba. Amma Maliku ya ce ban sani ba, ku je ku gaya wanda suka aiko kun ban sani ba. To shine malamai suke cewa la adri nisful ilm. In baka sani ba, ka san baka sani ba, to ka ci rabin sani. Domin duk mutumin da bai sani ba ya san bai sani ba, yanzu me ya rage? Ya nemi sanin, haka ya ci rabin tafiya. Amma baka sani ba, baka san baka sani ba, to ai baka kama hanya kuma ka sani ba kenan. Da haka wannan shine ka'ida ta ilimi. Mala'iku sun sallama wa Allah, suka ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sai Allah ya ce ni
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Kala, sai Ubangiji ya ce ya Adamu, ya kai Adam, an bi'uhum bi asma'ihim, ba su labari da sunayen waɗannan abubuwa, ma'ana gaya musu sunayensu. To shine sai Annabi Adamu ya kalli abu sai ya faɗi sunansa. In tukunya ce, ce wannan sunanta tukunya ya Allah, wannan sunansa gatari, wancan sunansa magirbi, sai da ya faɗi duk sunayen abubuwa. To kaga wannan ya nuna Adamu ya ci jarabawa, su kuma mala'iku sun faɗi. Wannan kuma ya nuna a ilimi dole ne a samu tsari na jarabawa. Idan an yi wa ɗalibai karatu, a zo a gwada su domin a gane zurfin fahimtar su, a gane waye gane, waye bai gane ba. Domin kawai za ka yi wa mutane karatu haka kawai, wani zai ta girgida maka kai kamar jangwala gwada, ya ga kamar gane ya amma raka ta kawai yake, bai gane ba. Amma ba za ka gane ya gane ko bai gane. Wani kuma za ka ga ya gida kamar gyangyaɗi yake, amma duk abin da kake yana ji. To amma jarabawa ita ce take tantance a gane shin wanda ake zaton ya gane ya gane, wanda ake masa kallon bai gane ba shin bai gane ban ko ya gane. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wa mala'iku jarabawa tsakaninsu da Annabi Adamu. Dan haka jarabawa abu ne wanda yake mai matuƙar asali da tasiri a tsari na karantarwa. Allah madaukakin sarki ya yi amfani da wannan tsarin, kuma masana ilimi da harkar koyo da koyarwa za ku ga suna amfani da wannan tsarin jarabawa. Da haka Allah madaukakin sarki ya yi wa mala'iku da Annabi Adamu jarabawa, kuma Adamu ya ci jarabawa, mala'iku kuma suka faɗi. Da haka falamma an ba'ahum bi asma'ihim, yayin da Annabi Adam ya gama gaya wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa, ƙala, sai Allah ya ce alam aqul lakum, dama ba na ce muku ba ku mala'iku, inni a'lamu ghaibas.